Barkamu da raka, barkamu da saduwa da ku. Yau ma dai muna tare da Safiya Salisu. Safiya, barka da shigowa.
Barka ka dai.
To, masha Allah. A yau Safiya muna tare da wani labari na wata baiwa Allah wanda yake za mu saka muku ainihin muryarta ku ji irin ƙorafin take da shi dangane da abin da ya shafi zamantakewa ne na ainihin aure. Shekaran su aru aru da aure, 'ya'ya takwas, amma dai bari mu sama masu kallon muryarta da wani ɓangare na hoton ta su ji menene take korafi a kai.
Ya ce ya kamata a ba wani kula, ba abinci, yaran nan za su zo wuri na su ci abinci sannan su tafi gidansu. To yanzu a haka maganan da ake, Salisu, akwai ranar da ina ga an taɓa kiran ka a waya, don haka taɓa haɗa ni da wata lauya a cikin gari wurin kotun wannan magajin gari, idan na je ofis ɗinta.
Ba ma sun ke bace to.
Wata Maryam ita na je na sama, na ce ta taimake ni don Allah, ni dai ya zan yi kaza kaza. Muka yi fira da ita saboda yaro na ƙarami ya kora. Yaron ya koma yana kwana a wani gida, ni kuma ban yadda da tarbiyyar yaran.
Ga yadda ake ɓata ƙananan yara.
Eh, ban yadda da tarbiyyar yaran.
Ba san halin da zai faɗa ba.
Sai da aka yi kwana 2 ko 3 ne, Salisu, ban san yaron nan bai kwana gidan uban shi. Sannan ƙannen shi suke faɗa mun, "Mama, Yusuf a nan yake kwana?" Sai na ce, "Kaman yaya?" Wai ai gashi gashi gashi. Na ce, "To ai ban sani ba." Sannan ne na tashi fa na rufe ƙofa, na ce ya faɗa min inda yake kwana ko ko mishi dukan fitar rai. Sannan ya ce, "Mama, ki tsaya zan faɗa miki gaskiya." Na tambaye shi, ya zauna ya ce min, "Mama, kin ji, kin ji, kin ji." Sannan ganin suka ce, "Wallahi mama, ba guduwa ne ba, babanmu ne ya kore shi." Hankali na ya tashi, Salisu. Na ce, "To duk ranar da ya kore ka ka kwana gidan su Habu, wallahi Yusuf sai na yi maka dukan fitar rai." Na ce ban yadda ka kwana gidan, ce kai daidai da wuni ba na hana ka ka je gidan nan ba. Don haka ma ni kwata-kwata na raba su da anguwa. In sun taso makaranta su zo su wuce kasuwa gurin sana'a, in kuma islamiyya ne su tafi islamiyya.
To yanzu me ake ciki?
To yanzu ni abin da ya dame ni, Salisu, to daga ƙarshe yaron da muka samu dai aka daidaita ya koma gidansu. To ni matsala na da mutumin koran yara, tunda tuntuni baya ba su abincin safe, bai ba su na rana, bai ba su na dare.
Shi kotun me sunan shi, kotun Bamalli, me aka kare a kotun? Hakuri aka ba da kawai?
Eh, shi cewa yi za a je a yi sulhu.
To sulhun ya yiwu?
Sulhu bai yiwu.
To me yasa ba koma kotun an gaya mishi?
Na yi a koma kotun, mu je can a ce ga abin da fa aka zarta. Ya ansa yara, in ma zai ansa yara, ya ansa yara a hannun kotu. Ya zama cewa
To ai ke ce ya kamata ki koma ki gaya ma.
Hana ni.
To ya hana ki?
Yan uwana suka ce, ko da yake su yan uwana sun zo, wanda ya tsaya mana a gurin shari'a shi ya ce mini ba za a je ba. Duk abin da ya faru yanzu.
Yanzu sana'a me kike yi?
Yanzu ni sana'a nake a cikin gida, na sai da wannan irin kayan abinci haka da dai kitson dai da nake.
Bakin ce kin iya kiwon kaji ba?
Eh.
A gidan da kike yanzu ba gurin da zaki ci gaba da kiwo?
Ba kiwo, ba na yi.
A'a.
Saboda ana mana sace-sace ne.
Amma yanzu da za ki iya samun kwakwaran sana'a, za ki riƙe yayanki ko ki fita harkan shi?
Salisu, abin da nake da damuna da nake so gaskiya, ina son hukuma ne ta shiga tsakanina da mutumin nan. Ni su je suna yawon suna kwana, ni ina can wani wuri daban, shi ne ke damu dan ba na iya bacci. Dan shi kanshi yaron nan babban da nake faɗa maka ba gidan shi yake kwana ba, tunda shi ya iya sana'ar shi, yana kwana
A cikin yaran su waye wanda ba su girma ba, ba su kai 19 ba ko 18?
Su biyar ne.
Wanda ba su kai 18 ba su biyar ne, to su ne kaɗai, to su ne kaɗai akwai wata hukuma da za ta iya shiga. Kin gane, makance musu minor. Yauwa, wato ƙanana kenan da shari'a bai hau kansu ba. To su ne kaɗai za mu iya yin wani abu a kansu yanzu. Akwai wata hukuma zan iya, tana ƙarƙashin ofisin kwamishiniya Hafsat Baba ne. Kin gane? Mun daɗe muna aiki tare da su akan yara da ake cin, saboda ana kaman za mu iya kiran shi ne kaman cin zarafin yara.
To yanzu ma
Kuma da ko da kai ka haifi yaro kana iya cin zarafin shi, kuma hukuma za ta iya kama ka. So
Ya fyalle ma ya yi tafiyan shi garin su.
Ciwa?
Shi baban nasu.
Eh.
Ya kusan ya ma fi wata yanzu baya gari. Bai faɗa ma kowa zai tafi ba, don ko ita matan shi ma ta gida ba ta san zai tafi ba. Daga ƙarshe sai zuwa ta yi aka zo wai ana duba gida za a siya. Yaro na ya zo yake faɗa mini.
To kin ga ni yadda kike gaya min bayanin mijinki, ni abin da na hanga ba ke ne kaɗai, akwai wanda na kes ɗin ya fi naki worst. Idan mace za ta samu sana'a da za ta riƙe kanta ta kula da 'ya'yanta, ni ya fi mun a ta wannan haukan. Saboda Shari'a guda biyu ne, akwai na nan duniya, akwai kuma na can lahira. Nan duniya ana iya cin hanci, ana iya duk abin da za a yi, amma na lahira shine authentic, wanda ba ka da yanda za ka yi, saboda Allah ne zai shari'a da kanshi. Shi yasa ki ji na mai da hankali, shin inda za ki samu sana'a ba za ki iya riƙe ƴaƴanki da kinki ba su ci gaba da karatu har Allah ya raya musu, masu aure su aure, masu karatu su ci gaba da karatu? Ni ina ganin wannan shine mafi ala da a dinga yawon titi kullum ana shari'a. Mutum nan gashi yadda kika yi min bayanin nan fa ba hankali gare shi ba. Duk mutum mai hankali ba zai ce mai ƴaƴan shi su bar gidan shi ba, wallahi duk mutum mai hankali wanda ya san ciwon kanshi, saboda bai san a wani hali za su faɗa ba. Tun daga shi makin ce ita ma wancan ba abincin yake ba ta ba na gidan. Shi yasa ni nake tunanin kawai a samu mafita, tun da kin ce kin iya kiwon kaji, a san yadda za a yi a taimaka miki, kawai ki riƙe kanki da 'ya'yanki, kawai ki fita harkar shi kawai, Allah kuma ya taimake ki. Wannan shine magana na gaskiya. Amma maganan aje can aje can, wallahi ba abin da za su yi. Hukuma yanzu in aka ce ma za a nemo shi, to ya dinga zilliya kenan fa, kamar yadda aka dinga yi na kotun Bamalli. Amma ni shawara ce, ki zo na ki nazari, ki gani, ki ga yaya abin nan dina yake. Shine magana na gaskiya.
Matsalan da yaran din ne, wannan suna nan ne, wannan suna nan.
Na ta kira na kuma.
Shi ne kawai ni damuwa na, na fi son yara na su zama sun kammala guri ɗaya.
To shi baya gari, ta yana za su zauna to? Tunda yanzu ya gudu.
Eh.
Abinci ma ba su yake ba. Kin gane?
Kullum da safe sai sun zo guri na sun karya.
To.
Safiya, kamar yadda muka saurari muryar wannan mata, kin ji 'ya'yansu takwas. Amma kuma gashi yanzu abu ya zo ya ƙi ci ya ƙi cinyewa, ya kai da wulaƙanci, ga duka, ga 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 ga. Ni babban abin da yake bani mamaki, ni da ke mun ga juna muna son juna. Haka ne? Na sha sanyin, na sha zafin rana, dukan ruwa, in zo gidanku in yi hira, in nemi amincewa ki mai aure. To menene kuma zai kasance da ƙarshe kuma a zo ana irin waɗannan al'amura haka, muna tona ma kanmu asiri a abin nan?
Gaskiya yanzu a ce da yanda dai suka yi 'ya'ya takwas, yana son ta tana son shi. Mafi yawan laifi a wannan gaba ɗin zan ce laifin maza ne. Tunda duk inda mace take ta kai 'ya'ya ɗaya har takwas, to gaskiya sai dai zaman haƙuri kawai. Kuma yanzu auren ma da ake yi, ko ma wanda ba su ma haihun ba ne, suna zuwa ana auren, to an bar soyayyan fa a waje. Ana shigowa ciki, to sai dai zaman haƙuri. Gaskiya mu mata haƙurin da muke da shi mu ci gaba da haƙuri. Ko kuma maza, gaskiya Allah ya shirye ku. In dai ba wata aka hango a waje ba.
Ke tsaya tsaya yanzu kaman kina mun magana kaman kwata-kwata, eh to ba za mu iya cewa ba ta da laifi ba, duk da dai mun yi ƙoƙari mu ji ta ɓangaren shi, amma ya nuna shi ba shi da lokacin mu, kaza kaza, ta je ta yi duk abin da za ta yi. To kaga kowanne ma ansan da ya ba mu, za mu iya cewa to ba mamaki yana da tsatsauran ra'ayi dangane da wannan. To amma ni kamar yadda nace ne a farko, Safiya, ni fa na gan mace na ce ina son ta, kuma muka amince da juna. To me yasa ba za mu iya haƙuri da ainihin juna ba? Wannan shine tambayar da nake so in jefa ga masu ainihin kallon: me yasa ba za mu yi haƙuri da juna ba? Duk da abun inda aka ce ba haƙuri shine inda ake saba ma Allah ko wanda abun, amma na laifi zamantakewa na tsakanin mu, dole mu yi haƙuri da juna mu abun nan. Saboda haka muna fata za mu ji daga gare ku, me yasa ba mu iya haƙuri da juna? Kuna iya rubuto mana 08035010199, ko kuma a yi mana ainihin bidiyo na ainihin saƙo wanda za mu iya yaɗa mu ji ra'ayi dangane da wannan. Ana yawan samun matsaloli tsakanin ma'aurata kuma bayan an haifi 'ya'ya turu ya yanzu ta bar gidan, wa zai kula da 'ya'yan? Allah shi kyauta. A madadin Salisu Umar tare da muke cewa a kasance tare da mu a shiri na gaba.
Safiya Salisu.
Assalamu alaikum.